أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya mana arzikin sake kasancewa wannan zaure mai albarka, wanda muke ci gaba da tunasar da junanmu akan abubuwan da suka shafi ibada da kuma rayuwar mu ta yau da kullum, wanda muke duba wannan littafi na Risala, wallafar Abu Muhammad Abdullahi bin Abi Zaid Al-Qairawani rahimahullah. Idan ba a manta ba, a yau darasinmu na yau za mu tashi sabon babi wanda zai magana akan abubuwan da suke wajabta a yi alwala kafin a yi sallah, ko kuma suke wajabta a yi wanka kafin a yi sallah. Kafin mu ci gaba, muna ƙara kira ga 'yan uwa masu albarka da a yi ƙoƙarin yin subscribe ko kuma following, ta yadda wannan abu zai amfanar da mu baki ɗaya, musamman ga yaranmu ƙanana. Mu yi ƙoƙarin kasancewa tare da su ta yadda za a more ma gobensu. Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam ya ce, babu ma yajibu minhu alwudu'u wal ghuslu. Babin da zai magana akan abin da yake wajabta daga gare shi a yi alwala ko a yi wanka kafin a yi sallah kenan. Akwai abubuwan da in suka faru alwala za a yi a yi sallah, akwai abubuwan da in suka faru sai an yi wanka sana a yi sallah. Na'am. Alwudu yajibu lima yakhruju min ahadil makharajaini. Ita alwala tana wajaba a yi ta kafin a yi sallah daga abin da ya fita daga ɗaya daga cikin mafitar abubuwa, mafitar ɗan adam guda biyu, wato ta gaban shi ko ta bayan shi. Min baulin, na fitsari ne, au ga'idin, ko kuma bayan gari ne, au rihin, ko tusa ce. Duk idan ɗaya ya faru, to a nan kawai za a je a yi alwala a yi sallah. Za a yi tsarki, sai a yi alwala, sai a yi sallah. Na'am. Aw lima yakhruju min azzakari, ko kuma abin da yake fitowa ta gaban namiji, wato azzakari, min maziyin, na maziyi, ma'a gasal zakari kullihi minhu, tare da wanke dukkanin gaba. Idan aka ce mutum ya yi maziyi, to zai wanke azzakarin shi baki ɗayan shi. Na'am. Wa huwa ma'ul abyadu raqiqun yakhruju inda lazzati bil in'azi inda al mula'abati aw tazkari. Wato nan malam yayi ta'arifin meye maziyi, shine yake cewa huwa shi ma'ul abyadu raqiqun, ruwa ne fari kuma raqiqu, mai tsarara, mara kauri kenan. Ya kharuju inda lazzati, yana fita lokacin jin daɗi, wato ya ƙaramar sha'awa, bil in'azi, da tashin gaba. Shi dama ba ya fita sai gaban mutum azzakarin shi ya tashi, inda mala'abata, a wurin wasanni, aw tazkari, ko kuma tunani, mutum ya tuna da matar shi yana alhalin ba su tare, yana tunanin haka, ko kuma suna wasa da ita, to lokacin maziyi zai iya fita. To in ya fita, hukuncin shi malam ya ce za a wanke azzakari ne duka. Na'am. Wa ammal wadiyu, amma abin da ake ce ma wadiyi, shi ma yana fita ne ta azzakari. Fa huwa ma'ul abyadu khathirun, shi kuma ruwa ne shi ma fari, amma khathirun, mai kauri ne shi kuma. Ya kharuju bi ithar al yana fita ne ƙarshen fitsari. Lokacin yakan faru, matasa ma yakan faru, amma mafi rinjaye ya fi faruwa ga dattawa. Lokacin da aka gama fitsari, to sai a ga wani ruwa mai kauri yana biyowa baya. Sai aka ce ya kharuj bi ithar al bawli, yajibu minhu ma yajibu min al bawli, yana wajaba a yi irin abin da yake wajaba in an yi fitsari. In an yi fitsari, tsarki ake yi a wanke. To shi ma maziyi in ya zo, shi ma wadi, shi ma tsarki ake yi kamar irin yadda ake yin tsarkin fitsari. Na'am. Wa ammal maniyu, malam yake cewa to amma shi mani, fa huwal ma'u dafiqu, shi kuma ruwa ne mai ingiza juna. Shi lokacin da yake fitarwa dole ana ji, saboda fitar yana fita ne yana ingiza juna, yana tsartuwa ne. Alladhi yakhruju inda lazzatil kubra, shi kuma yana fita ne lokacin jin daɗi babba, lokacin sha'awa mai ƙarfi, jin daɗi babba, lokacin maziyi ke mani ke fita. Maziyi kuma ƙaramar sha'awa, ita kuma mani babbar sha'awa. Bil jima'i, ta hanyar mutum ya sadu da iyalinsa ne. Ra'ihatuhu ka ra'ihati ɗal'i, ya ce aka ce warin shi kamar wari na a ce fure na dabino, wasu kuma suka ce kamar ƙullu. Na'am. Wa ma'ul mar'ati, amma shi kuma ruwa na mace, maniyin mace, ma'un raqiqun, ruwa ne tsarara, shi ma bai da kauri. Asfarun, kamar mai fatsi-fatsi, kamar yalo yalo. Yajibu minhu tuhuru, shi ma yana wajaba a yi tsarki. Fa yajibu min haza tuhuru, amma abin da yake wajaba daga wannan tsarkin, Jami'ul jasadi, wato dukkan jiki wanka kenan. Tunda nan an baro abin da ya shafi bawali, abin da ya shafi gayaɗi, abin da ya shafi rihi, abin da ya shafi maziyi, abin da ya shafi wadi, su wannan tsarki ake. Dan tusa ita ba a mata tsarki ma, kamar yadda za mu tadda nan gaba. Amma da hitsari da bayan gari da maziyi da wadi, tsarki ake, sai a je a yi sallah. Amma nan da malam ya kawo maganan mani, sai ya ce to shi tsarkin shi sai an wanke dukkanin jiki, kama yajibu min tuhuril haidati, kamar yadda yake ake yin wankan haida. Wa amma damul istihadati, amma shi jini na istihada, fa yajibu minhu alwudu, shi ma kawai alwala ake, jini na lalura, jini na cuta. Misali, mace ce ta haihu, ta yi kwanakinta 40, wata ruwayar 60, jini ya kamata ya ɗauke, bai ɗauke ba, ya ci gaba da zuba, to wannan jini ne na istihada, za ta yi wanka ta ci gaba da sallah. Sai dai duk sanda za ta yi alwala da sallah, sai ta je ta yi tsarki. Ko kuma a'a, haida ta gama, ta yi kwanakinta 3, ta ba su tsaya ba, an ƙara, an ƙara har sun kai 15, to daga 15 za ta yi wanka ta ci gaba da sallah, wannan jini ya zama na istihada. Ko kuma a'a, haka nan ma babu jinin haihuwa, ba na haida, jini yake zuban mata. To dole ne wajibi iyayenmu a yi ƙoƙarin a iya tantancewa, musamman ga yara ƙanana mata wanda suke samun balagarsu da wuri. Wata idan abin ya zo mata tana zuwa da rikicewa da ruɗewa, ta ɓoye, ba ta san ma a gane. Kuma daga wannan lokaci fa an buɗe ma yarinya littafi, ta zama balagagga, daidai take da wadda ta shekara 80 ko 100 a cikin addini. To wajibi ne a riƙa kula da su, kuma a riƙa bambancewa ya jinin haida bambancin shi yake da jini wanda ba na haida ba. Shi dai na farko yana da ƙarni, kuma shi ma yana ingizar junan shi, shi jinin haida kenan. Na'am, ba kuma ja ba ne ba irin jajajir irin na jini. Sannan kuma yana da gumi, yana fitowa da ɗan gumi-gumi. Ta nan za a iya gane cewa wannan jinin haida ne ko kuma jini wanda ya zama na lalura. Nan malam sai ce shi jinin istihadati fa yajibu minhu alwudu, shi kawai alwala ake yi, ba sai an wanka ba. Na'am. Wa yustahabbu laha, haka kuma an so gare ta ita mai istihada, wali salsil bauli, da kuma mai yoyin hitsari, namiji ko mace, an ya tawadda li kulli salatin, duk idan za su yi sallah to sai sun je sun yi tsarki, sai su sake alwala. Duk idan za su yi sallah sai je su kama ruwa, sai su yi alwala, sai su yi sallah. Ko da kuwa lokacin da take cikin sallah tana jin jinin yana biyo ta, za ta ci gaba da sallarta. Shi ma mai sallar bauli, ko da yana jin fitsarin yana zuba, kawai zai ci gaba da sallar shi, saboda me? Lalura ce Allah ya jarabe su da ita, amma sai a dage ga neman magani. Na'am. Shine yake cewa lisalsil bauli an yatawadda li kulli salatin. Wa yajibu alwudu'i min zawali al, haka kuma yana wajabta a yi alwala idan hankali ya gushe. Mutum ne ya yi alwala, kafin ya yi sallah sai hankalin shi ya guce a cikin wasu dalilai da za a ambato. To idan hankalin shi ya dawo, wannan alwala ta kare, sai ya zo ya sake alwala. Sai malai ya ce binaumin mustasqalin, da nauyi, bacci mai nauyi. Mutumin da ya bacci mai nauyi, to wajibi ne ya sake alwala. Malamai sun kasa baccin dama kashi huɗu. Akwai bacci gajere mai nauyi, za a yi alwala, za a sake alwala. Akwai bacci dogo mai nauyi, za a sake alwala. Akwai bacci mara nauyi dogo, mustahabbi ne, an so ka sake alwala. Akwai kuma bacci mara nauyi ɗan gajere, shi wannan babu komai a kai. Wato kana jin abin da ke faruwa, amma dai kamar ba bacci kake, amma ba bacci ba. To wannan rabe-raben su ne guda huɗu. Shine to wanda ya yi bacci to mai nauyi zai sake alwala. Aw igma, ko kuma ya suma, shi ma da ya farfaɗo zai sake alwala. Aw sukuri, ko mutum ya yi maye, shi ma mayen ko na menene, ko da magani mutum ya sha ya ɗan fita hayyacin shi, to shi ma zai sake alwala. Aw takhabbut jununi, ko kuma bigewar shaidanu, aljannu su bige mutum, ko mai farfadiya, ko irin aljannu su taso. To lokacin da mutum ya dawo hankalin shi ya gushe, to ana buƙatar ya sabunta alwala. Na'am. Wa yajibul wudu'i min al mulamasati lilazzatin wal mubasharati bil jasadi lilazzatin wal qiblati lilazzatin wa min massi zakari. Na'am. Malam yake cewa yana wajaba ga mutum ya yi alwala min mulamasati, daga runguma, lilazzatin, dan jin daɗi, ko kuma dan shafa.
Mutum ya shafi mace don ya ji daɗi, shi ma an kasa shafar gida huɗu. Akwai wanda zai shafi mace da niyyar ya ji daɗi, kuma ya ji daɗi, alwalar shi ta warware. Akwai wanda zai shafi mace da niyyar ya ji daɗi kuma bai ji daɗi ba, shi ma alwalar shi ta warware. Akwai wanda zai shafi mace ba da niyyar ya ji daɗi ba kuma ya ji daɗi, alwalar shi ta warware. Amma wanda ya shafi mace ba da niyyar ya ji daɗi ba kuma bai ji daɗi ba, to alwalar shi tana nan daidai. Wal mubasharati, ko rungume miniya, bil jasadi, da jiki, bil lazzatin, dan a ji daɗi. Wal qiblati, da kuma sumba, lilazzatin, ita ma dan jin daɗi. An kawo lilazzatin nan sumba saboda akwai wanda kila al'ada ce ko ɗabi'a ce da idan zai fita zai sumbaci matar shi, ba yayi ba ne dan jin daɗi, a saboda al'ada, wannan babu komai. Kuma ina ga insha Allah a nan za mu dakata, sai mu tashi wa min masu zakari, wato ga wanda ya shafi a zakarin shi, insha Allah shi ma ana buƙatar ya sake alwala. Allah ya ƙara ma mu albarka, Allah kuma ba mu ikon amfani da abin da muke ji, Allah kuma ya ba mu lada abin da muka karanta muka yi daidai, wanda kuma kuskure wurin karanta ko fassara muna roƙon Allah ya gafarta mana. Kuma na fatan yan uwa yi ƙoƙarin a yaɗa alkhairi, musamman yaran mu, shi muka fi ji, a nuna musu, a koya musu yadda za su san tsarki da alwala da sallah. In Allah da za a ji daɗin su, za su zama masu alkhairi. Ko da ba ka da kuɗi baka karanta su ba, in Allah da ka bar yaro na gari zai zame maka alkhairi. Muna fatan Allah ya samu da ikhlasi kuma Allah ya karɓa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.